Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta. Muktar ne yake ta shiri, da gani ka san wajen wani shagali za ya fita. Fita ya sadaf-sadaf yana tafiya yana waige kamar wani munafuki. Hajiya Shafa'atu da Hajiya Amina da ke zaune a falon ƙasa suna hutawa suka hango gilmawar mutum. Hassana da Usaina yaran Hajiya Shafa'atu suka yi saurin cewa, "La Ammi, kalli yaya Muktar yana tafiya sadaf-sadaf kamar ɓarawo, da alamun unguwa zai je." Hajiya Shafa'atu ba su ta ce musu komai ba, ta miƙe a hankali ita ma ta cafke bayan rigar shi da faɗin, "Ina za ka je?" Ya ce, "Ammi, zan tafi gida ne." Ta ce, "Gida fa ka ce?" Ya ce, "Eh Ammi, zan je gida ne." "O ni ‘yasu, da wannan daren za ka tafi gidanka ko dai wajen wani fatin za ka?" Da yake Muktar mutum ne mai faɗin gaskiya sosai, duk iya shegantakar shi da wulaƙancin da yake yi a cikin gari. In ya yi abu da an tambaye shi in ya san ya yi zai ce ya yi kai tsaye, in kuma bai yi ba aka ce ya yi to tabbas zai sanar maka bai ba. Shi ya sa tasu ta zo ɗaya da Ammi sosai. Son Ammi ta kira ɗana Ammi ta kira sunan shi. Kasa ɗagowa ya kalle ta saboda ba zai iya haɗa ido da ita ba. Tun sanda Ammi ta rungume shi hannu bibbiyu bai taɓa bijire mata ba. Sai ma cika masa ido wani lokacin da take yi. "Je ka kwanta, gobe in Allah ya kai mu sai ka tafi gidan naka ko?" Babu yadda ya iya, dole ya koma ɗaki ya haye gado saboda ba zai taɓa iya yi mata musu ba. Ajiyar zuciya Momi ta sauke sannan ba ta ce musu ta ce masu ‘yan biyun su je su kwanta, dare ya yi. Miƙewa suka yi suka shige ɗakinsu. Ni kam da ido na bi su ina mamakin yaran nan saboda sun min girma, duka-duka shekarunsu 14 ba. Ita ma Momi ɗaki ta shige, aka bar Ammi ita kaɗai a ɗaki ta ci gaba da aiki a system ɗinta. Bayan sati 2. Alhamdulillah, jikin Hanne ya yi sauƙi sosai, shi ya sa yau ta shirya komawa gida da kanta ba sai an maida ita ba. Sadaf-sadaf ta fito a ɗakin hannunta riƙe da buta alamun bayi za ta shiga. Tana kaiwa ƙofar gida ta zabga a guje, ba ta tsaya ko'ina ba sai gida. Ta samu gidan babu kowa, Inna Asabe ta tafi yawonta, Salima ma ta tafi yawon gantalinta. Ɗakin babbanta ta wuce, jiyo irin numfashin da ke tashi daga cikin ɗakin. Hankalinta tashe ta isa gare shi ta tsuguna. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya riƙe hannayenta guda biyu yana faɗa, "Hannatu, ina kika je ne kwana biyun nan ina ta neman ki? Hankalina ya tashi sosai. Don Allah Hannatu, kar ki ƙara tafiya ki bar ni, kin ji?" Share hawayen da ya zazzago mata ta yi sannan ta ce, "Insha Allahu Baffa, ba zan ƙara tafiya na bar ka ba. Na yi ma wannan alƙawarin." Shafa fuskar ta yana faɗin, "Allah ya miki albarka ‘yata, Ubangiji ya azurta ki da miji na gari mai tausayin ki. Allah ya nuna min auren ki lafiya." Amin Hanna ta amsa zuciyar ta fes sannan ta miƙe ta fita ta kama aiki. Inna Asabe ce a can gaban wani ƙasurgumin ƙato wai shi nan boka. Bayani ta mai irin yadda take so a wulaƙanta rayuwar Hanne, a tozarta ta ta hanyar da babu wani namiji da zai iya aurenta. A sa mata baƙin jini, sannan uwa uba tana son a samu wani ƙaton ya ɗanƙara mata ciki yadda za ta yi cikin shege kowa ya guje ta. Ita kuma Salima tana son rayuwarta ta ɗaukaka, ta auri miji mai kuɗi masu faɗa a ji a ƙasar nan Najeriya. Wata kalar dariya bokan ya sheƙe da ita sannan ya waiwayo ya kalle ta tukun ya ce, "In dai wannan ne matsalar ki an gama, kawai ki zazzage aljihu a yi miki aiki, kafin nan sai na kusance ki sau bakwai a daren yau." Baki Inna Asabe ta washe don dama abin da take nema kenan tunda Baffan Hanne wahala ta mai da shi tsohon ƙarfi da yaji. Salima da ke zaune tana jin duk abin da bokan nan ke cewa ce ta miƙe tsaye da kallo sheƙeƙe. Inna Asabe ta bi ta sannan ta ɗaura mata alamar tambaya. Babu kunya babu tsoron Allah Salima ta ce ma Inna Asabe, Na ga kamar za ku faɗa duniyar daɗi ne, ni ma shi ya sa na miƙe na nemi duniyar tawa. Dama kwana 2 ba mu haɗu ba saboda dukan da tsinanniyar 'yar nan ta min. Inna Asabe na kiranta Salima Salima amma ko waiwayenta ba ta yi ba. Bokan ne ma ya gaji da shiru sai kawai ya kamo ta suka faɗa mummunar hanyar da suke ganin ita ce daidai da su. Wa iyazu billah. Muktar ne ya fito da shirin shi na tafiya gidan shi da ke Hayin Rigasa. Ɗakin Momi ya wuce ya mata sallama sannan ya shiga ɗakin Ammi. Dukawa ya har ƙasa ya gaishe ta tukunna ya miƙe ya mata sallama. Har ya kai bakin ƙofa Ammi ta kira shi tana shaida mashi yau abban shi zai dawo. Ko a jikin shi da Ammi ta sanar da shi sai ma cewa ya yi in ya dawo please ki ɗan karɓa min miliyan 5 a hannun shi sannan ki gaida shi na yi kewarsa amma ba zai gani wannan karon ba sai wata rana kuma. Ammi na kiran shi ta tambaye shi ina za je amma ya yi kunnen uwar shegu da ita. Parking lot ɗin da ke gidan ya nufa ya zaɓi galleliyar mota Mercedes Benz 2020 mai shegen kyau sai ƙyalli take tana walwali. Shiga ya ba ta key cike da ƙwarewa mai gadi ya buɗe mishi ƙofa ya danna hancin motar ya waje. Yau kimanin sati 2 cir bai sanya Hanne a ido ba, shi ya sa ya yanke shawarar zuwa gidansu. Ba ƙaramin kewarta ya yi ba, kullum da ita yake kwana yake tashi, zuciyar shi ta ƙi natsuwa waje ɗaya. Gaba ɗaya ya rasa gane kansa, shi ya sa ya yanke zuwa wajenta ya ji ko lafiya, in kuwa haka ne to babu makawa sai ya ba ta aiki mai wahala wanda ba za ta ƙara ƙin zuwa ba. Salima na fita daga gidan boka wanda yake cikin ƙungurmin daji, da yake ba network shi ya sa ba ta kira Adam ya zo ya ɗauke ta ba. Tana fitowa ta hau kan titi ta yi mishi flashing, jiki na rawa ya kira ta yana tambayar ta tana wani waje. Babu ɓata lokaci ta sanar masa da inda take, ai kuwa ya ma motarsa key ya taho. Inna Asabe kam an sha shagali da boka wanda saboda tsabar daɗin da ya jiyar da ita har ta mai alƙawarin jibi za ta dawo. Boka ko washe baki ya yi yana faɗin ai kuwa da na fi kowa jin daɗi tun da na same ki na gama komai. Ita ma ɗin cike da jin daɗi ta ƙara rungume shi sannan suka ya ƙara kusantar ta tukun ya ba ta maganin kyauta ba tare da ko sisinta ba. Hanne na gama gyaran gida ta ɗauki hijabinta ta yi gidan Muktar. Ko kaɗan ba ta ƙaunar zuwa gidan, amma in ta tuna irin jibgar da Inna Asabe za ta yi mata idan ta ji labarin ta ƙi zuwa shi ke sanyaya mata gwiwa ta tafi. Bayan kwana 2, Muktar ne zaune a falon shi na sama yana sauraron Suratul Maryam yana bin karatun a hankali cike da ƙwarewa kamar an tsungule shi ya ɗauki remote ya canja zuwa Sunna TV. Nan ya cimma wani malami na magana akan halin da iyaye ke jefa 'ya'yansu tun suna ƙanana har kawo girmansu. Gaba ɗaya sai ya ji kamar a kan shi malamin ke wa'azi. Duk abin da malamin ke wa'azi a kai ya yi daidai da rayuwar Muktar. Hawaye Muktar ke sharewa har lokacin da aka gama wa'azin cike da rashin ƙwarin jiki ya miƙe ya shige ɗaki ya kullo haɗi da fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa sannan ya tashi da sauri ya shiga toilet. Alwala ya ɗauro ya dawo falo ya ɗauki sallaya da Alƙur'ani mai girma sai da ya nafilfili cikin kowace sujjada ya roƙi Allah ya masa gafara ya yafe mishi kan laifukan da ya daɗe yana aikatawa. Hankalin shi ya yi matuƙar tashi sai gabanin asuba tukun bacci ɓarawo ya ɗauke shi mai cike da mafarkai kala-kala. Inna Asabe ce ta kira Hanne da faɗin ɗauko min baƙar ledar can. Ta faɗa tana nuna ma Hanne wata baƙar leda cike da maganin da ta amso wajen boka. Ɗauko mata ta yi sannan ta juya za ta wuce. Hannatu, Inna Asabe ta ƙara kiran Hanne, wanda sabida tsabar mamaki da kaɗuwa da Hanne ta yi ta kasa jiyowa. Hanne, ba ke nake kira ba, kin tsaya kina kallo na kamar yau kika fara ganina. Sagalo sagalo Hanne ta taho ta duƙa kusa da Inna Asabe.
Magani Inna Asabe ta ɗauko ta jiƙa a kofi ta ba ma Hanne da cewa ungo ki shanye ki bani kofin. Amsa Hanne ta yi ta yi bismillah tukun ta kafa kai ta zuƙa. Duk da ta zuƙe tukun ta ajiye kofin ta juya ta shige ɗaki. Wata makirar dariya Inna Asabe ta yi tana faɗin za ki sani don ubanki yanzu na canza takuna da ke. Hanne na zuwa ɗaki ta amayar da maganin gaba ɗaya a ramin bulan da ya fara hujewa a ɗakin. Duk ta amayar da shi tukun ta zauna tana numfasawa. Baban Hanne kam jiki ya ƙi lafiya daga jiya zuwa yau komi ya fara kunce mishi. Tunda ya shiga ɗaki ranar da Hanne ta dawo har yau bai fito ba in dai ba uzuri ne ya same shi ba. Shi ma wani lokacin sai Hanne ta kama shi tukun yake iya tafiya. Yanzu ma haka yake yana zaune yake yana kakarin amai wanda ya janyo hankalin Hanne ta dinga jin kakarin aman a hankali har kunnenta ya tabbatar mata da babbanta ne ke yi. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin ta tadda shi kwance. Ya yi amai duk ya ɓata jikinsa. Ruwa ta ɗebo na sanyi sannan ta lallaɓa kicin ta kamfato ruwan wankan Inna Asabe ta dawo ɗaki. Taimaka mai ta yi ya gyara jikin shi tukun ta ɗauko mai rigar nan da ake kira shara ‘yar shara ta sa mai. Ta kwantar da shi saman gadon shi irin na zamanin nan ƙanƙani mai kyau. Ƙasa ta ɗebo ta zuba ma aman da yake ɗakin duk ya fafare kana hango ƙasa ƙarara za ka san amai ne. Kwashe aman ta yi sannan ta wanke wajen tukun. Ta ba shi sauran kunun da ya rage sannan ta lulluɓe shi da bargo ta fita nema masa magani. Ammi ce zaune a ɗaki tana rizgar kuka, wannan ya zame mata sabo kullum ko da yaushe sai ta yi kukan rabuwarta da Hanne. Hatta iyayenta sun sha zuwa garin Adamawa babu adadi amma shiru kake ji babu Hanne babu zancenta. Shi ya sa suka haƙura gaba ɗaya suka fawwala wa Allah komi. Sun yi imani idan Allah ya ƙaddara za a ga Hanne to babu makawa za a gan su. Idan kuma Allah ya karɓi rayuwarta Ubangiji ya ji ƙanta. Amma ko su sun yi nadamar raba uwa da ‘yarta wanda suke ganin a wancan lokacin shi ne zai kore musu baƙin ciki da Ammi ta jefa su a ciki na shekaru 11. Amma ba da nufin su cutar da ‘yarsu ba ne ko jikarsu. Muktar ne ya shigo ɗakin bakin shi ɗauke da sallama, ganin halin da Ammi ke ciki ya saka shi komawa da baya yana jin tsananin tausayinta. Hanne kam haka ta dinga yawo a unguwarsu amma ba ta sami taimakon ko sisi ba sai ma gurɗe ƙafa da ta yi wajen neman taimako. Yau kimanin sati 2 kenan Salima ba ta gida, tana wajen saurayinta Adamu mai neman takarar kansila a yankinsu. Da yammacin ranar sai ga Salima da Adamu tare da wani yaro daga ganin shi ka ga cikakken ɗan shaye-shaye. Ɗakin Inna Asabe suka wuce da shi suka yi magana wacce ban san ko ta mece ce ba tukun suka fito. Adamu ya sallame shi sannan ya ƙara jaddada mai ya tabbatar ya aiwatar da aikin da aka saka shi. Cikin gida Adamu ya koma suka yi hirarsu da ‘yan taɓe-taɓen da suka saba. Yadda ka san Adamu zai kusance ta a cikin gidansu har sai da ta dakatar da shi ta hanyar fusge jikinta ta faɗa kan yamutsatsiyar katifarsu. Mutumin da ake kira da Ɗan Sholi direct gidan Muktar ya shiga. Bayan gidan da yake bayan gidan su Hanne. Ya ci sa'a kuwa yau babu kowa a cikin gidan. Muktar ya tafi ofis, mai gadin shi kuma ya je sayen abinci. Haurawa ya ta katanga sannan ya je daidai ƙofar babban falon shi. Ya binne layoyin da Inna Asabe ta ba shi, ya sumunce wajen kamar ba a binne wani abun ba. Haurowa ya fito yana waƙe-waƙen shi sannan ya nufi gidan su Hanne. Sallama ya sanar ma Inna Asabe ya gama aikin shi. ₦1,500 ta ɗauko ta miƙa mishi. Bai ko raina ba ya karɓa.
Ya ƙara ma wandonsa iska yana zuƙar tabar shi.